Sanata Ali Ndume, wannan bawan Allah fitowa ya bayyana abubuwan da suke faruwa, cewa shugaban ƙasa an toshe hanyoyin ganawa da shi a gaya masa hakikanin halin da ƙasar nan take ciki. An toshe hanyar da za a gana da shi. Ya maganganu masu kyau na ma'ana a matsayinsa na ɗan jam'iyyar da shi aka yi gwagwarmayar har aka zo ga gaci. A matsayinsa na mai mukami na sanata, a matsayinsa na mai mukami a majalisa na an bahi mai tsawatarwa, woke dama kun bashi mukamin ne don ya faɗa muku abin da za ku ji daɗi? To ƙarya kuke yi wallahi. Ai dama idan ka sa mutum ya tsawatar maka, to in ya ga ba daidai ba, jama'a, zai tsawatar ko ba zai tsawatar ba? Zai tsawatar. Wannan shine mukamin da aka bashi, kuma yana yi da aikinsa. Wannan shine hakikanin aikinsa. In ya ga ba daidai ba, ya yi magana cewa kaza ba daidai ba ne. To kuma ya yi aikinsa, kun zo kun haɗu gaba ɗaya kun ce kun sauke shi. Wannan ke nuna cewa ba kwa so a gaya muku gaskiya. Wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna nasihina. Annabi ya ce, annabin Allah ya ce, na muku nasiha amma na lura ba kwa son masu yi muku nasiha, ba kwa son wanda suke faɗa muku gaskiya. Amma in ba haka ba, wannan bawan Allah kamata ya a bashi award, a girmama shi, a mutunta shi cewa ya daki kirjinsa ya fito ya faɗa wa gwamnati gaskiya, kuma gwamnati ta fito ta ce mun yi appreciating, Allah ya biya. Wallahi ka je ƙasashen duniya, in aka samu mutumin da ya iya tsayawa gaban shugaba ya gaya masa gaskiya, wallahi har awarding ɗinsa ake yi. Su da ke sun shirya wa al'ummar su gaskiya, sun shirya su gyara matsalolinsu. Amma mu ne nan, in dai za ka fito ka faɗa wa mutane gaskiya, to ka jira bala'in da zai same ka, ka jira abin da zai same ka. Tabbas ba za ka zauna da su lafiya ba. Gashi nan kuna ta bayyana kanku, muna ta gane ku. Na rantse da Allah, Allah dama ya faɗa wa kazalika nufassilul ayati walitastabina sabilul mujrimina. Allah ya ce haka nan muke wa al'amura dalla dalla dan hanyar mutanen banza ta fito fili. Haka nan muke wa ayoyinmu filla filla saboda hanyar matsiyata ta bayyana. Gashi nan muna gani. Saboda haka muna cikin wanda muka goyi ba. Ko karan hauka ne ya cije ka, ko giyar wake ka sha, ka san baka isa ka fitar da ni daga cikin wanda suka goyi bayan ku ba. Haka ne jama'a, ko ba haka ba? To amma kuma wannan bai lazimta na gaba daidai in ja baki na shiru ba. Ai ba mun goyi bayan ku ne don ku wulaƙanta mutane ba, ko don ku ci mutuncin mutane ba. A cewa kuka yi government for the people, by the people, for the people. To wannan yasa muka goyi bayan ku. Akalla muna tunanin za ku aiwatar da wannan dokar ta Yahudawa akalla, tare da cewa doka ce wadda Allah ma ya magana a kanta cewa gwamnati ta jama'a ce. Daga cikin jarumtar jarumi, Annabi Muhammadu ya ce wa kalimatul haqqi inda sultanin fajirin. Ka faɗi gaskiya a gurin fajirin shugaba, wannan yana daga cikin alamar kai mutumin arziki ne. Ali Ndume, ka bata mutumin kirki, sun ci mutuncinka, Allah sai ya bi ma kadu. Wallahi ka tabbata mutumin kirki bi nassi hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama cewa kai dan arziki ne irin albarka, kai shugaba ne wanda ake bukatarsa a cikin al'umma. Ka fito ka faɗa musu gaskiya, maimakon su duba abin da ka faɗa idan gaskiya ne, lallai an toshe ƙofar shugaban ƙasa, baya samun bayanai na abubuwan da suke faruwa, aƙalla su maka adalci su ce to nan gaba ga ƙofa, in ka tashi je ka gaya masa. Ba shi kenan magana ta ƙare ba? Adalcin da ya kamata a yi mar kenan. Wane, eh, kai ɗan jam'iyyar mu ne, muna tare, kana tare da mu, da Allah ga shawara, wannan magana bata mana daɗi ba, a fito duniya a ce ba a ganin shugaba, an tushe ƙofofinsa, bai san me yake faruwa ba, kaza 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 kaza. Kai ɗan jam'iyya bai kamata kai haka ba. To na ji, na tuba, ba zan sake ba. To mafita shine nan gaba in ka tashi kana da matsalolin da kake so ka ambata wa shugaba yana faruwa a ƙasa, ga ka kira wani, shi kuma wane ya kira wani, wane ya kai wani, wane ya kai wani, wane ya kai ka gurin shugaban ƙasa. Jama'a, magana ta ƙare ko bata ƙare ba?